والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau Allah ya kawo mu 20 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan Yanayir, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafin Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Basri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi wa taqabbalallahu minhu jami'an. Wannan mazhab na Imam Malik an gina shi ne akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ke cewa: fi ittiba'i salaf as-salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Wato koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma suka fi cancanta a yi koyi da su game da abubuwa da ake ta'wili na littafin Allah da sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abubuwan da suka fito da shi na istinbadi na ijtihadin su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghayr bid'ah. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a a ciki. Mun san ko game da bid'a, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yi gargaɗi, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan kowace bid'a dalala ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda yake babu bid'a, gashi ga wannan mazhab, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To yanzu dai muna fasali ko babi da yake magana game da saki. An ce saki yana da rukuna guda huɗu. Na farko dai ya zama akwai ahliya, wanda ke sakin ya cancanta ya saki. Na biyu kuma ya zama akwai qasd, niyyan yin wannan saki. Sannan kuma ya zama akwai mahal, akwai mahallin da zai sakin zai auku. Sannan lafazi, lafazin da aka yi amfani wurin saki. To duk wayannan kwanakin nan muna magana kan lafuzukan saki ne. Domin tsayin da aka ce wa umira bil firaq, ana umarnin shi miji da ya rabu da matar shi fi in ya ce irin wannan magana: in kunti tuhibbuni aw tubghidini, in dai kin kasance an ke sakakka ce in kin kasance kina so na, ko ke sakakka ce in kin kasance ba kya so na, to ana so ya sake ta. Wahal mutlaqan, shin wannan sakin nan da aka ce yayi mata, ko da bata ansa shi ba ta yi shiru, ko ta ansa shi da yadda ko ƙin yadda, mutlaqan a raba su, ko me hal mutlaqan aw illa an tujiba bima yaqtadi al-hinth, ko sai ta bashi ansa da abin da yake nuna ya wato ya karya wannan rantsuwan shi, ma'anar shi hinth ya ta yi abin da yake so ta saku. Misali, anti talik, ke sakakka ce in kunti tuhibbuna ni, tuhibbini, ke sakakka ce in kin kasance kina so na, ko sai ta ce eh ina son ka. Kun ga kenan ya karya wa rantsuwan shi ko? Nan ta saku, nan ta saku a wurin wasu malamai. Wayansu kuma sai su ce nan ta saku ko? To in ta ce in dai kina so na to kin saku, sai ta ce ba na son ka, ba ta saku ba ko? Wasu su ce ta saku mutlaƙan, na ‘yan mutlak ta saku. Me yasa aka ce? Domin so abu ne a zuciya, ba abu ne a harshe ba. To da yawa zaka ce mutum kana son shi amma me ba ka son shi, ko wani ka ce ba ka son shi alhali kuma me kana son shi. Shin mutlaƙan da ka yi wannan magana ya sake matar shi da wannan lafazin ta saku mutlaƙan, ko a'a sai in ta faɗi abin da yake nuna cewa rantsuwar shi ta kama shi, fa yunajjaz, sai a aiwatar da ita? Tawila ne, akwai tawili biyu. Wa fiha ma yadullu lahum, a cikin Mudawwana akwai abin da ke nuna ta'awilin nan guda biyu.
Wa bil aymanil mashkuka fiha, to mutum ne ya rantsuwa al mashkuka fiha, al ayman, ya rantsuwa da wani abu, ya rantsuwa da ya rantsuwan sai ya zama yana shakka, shin rantsuwan nan da yayi na sake matan shi ne, rantsuwan nan da yayi ko na 'yan tabayin shi ne, rantsuwan nan da yayi shin ko na tafiya haji a ƙasa ne, ko na azumi, ko sadaka, ko menene, sai ya zama yana shakka wace rantsuwa yayi. To ya ce wa bil ayman, wannan babul ba ɗin nan muta'alliqa bi wa umira bil firaq. In yayi shakkan rantsuwar da ya rasa mecece yayi, yana tsammanin sake matan ne, matar ta saku. In yana tsammanin yayi sadaka da dukiyar shi ne, to sulusin dukiya dole a bayar. In maganan zai je haji ne, dole ya tafi a ƙasa. In abin da ya duka, wato duk abin da yayi shakka da rantsuwan shi sai a cika mishi da shakka shi. In kunta tuhibbini, eh.
Sai ta ce ba na so, kaga aure na.
Ta ce ba ta so, eh.
Eh, sai ta ce ba ta so, aure na.
Eh.
To haka kishin wancan kiyayya din.
Eh, shi ma kishi ke haka nan. In kuma in ba kya so na, sai ta ce ina son ka.
Eh, to shi ma kishi haka.
Shi ma ta saku kenan.
Eh.
A tawili ɗaya. A tawili na biyun fa?
Bata saku ba.
A'a, ta saku duka.
Mutlakan.
Eh, ta saku.
Eh, in ma ɗauki mutlaka.
Ta saku. To, eh, mashkuk fiha ko? Wala yu'maru in shakka hal tallaqa am la. Amma ba a umarnin shi ya rabu da matar shi inda yana zama yana shakka ne, shin ya sake ta ko bai sake ta ba. Illa an yastanida, sai dai in yana da abun da zai iya jingina shakkan shi zuwa gare shi, wa huwa salimul khatir, ko mutum ne mai wato mai kwanciyar hankali, ko salimul khatir wanda yake bai da waswasi. Ka ru'yati shakhsin, misali ya ga ru'yati shakhsin dakhilan shakka fi kaunihi al-mahluf fi alayhi, ya ce ma matar shi in zai ya shiga wancan gidan kin saku, sai kuma ya zo ya ga kaman Zaid ne ya shiga gidan, kun ga yana ganin kama ko? To wannan za a ce ta saku, domin yana da wani abu wanda yake ba waswasi yake da shi ba, kuma ya ga wani abu da zai iya jingina zaton shi, sai ya zama ta saku. Wa hal yujbaru, shin za a tilasta shi sai ya sake ta? Ta'wila ne, akwai ta'wili biyu. Wannan umarnin shi ake ne, amma za a iya tilasta shi, akwai ta'wili biyu. Wa in shakka a hindun hiya am ghayruha, aw qala ihdakuma taliqun aw anti taliqun bal anti taluqata. Mutum ne yana da mata biyu, ɗaya sunanta Hind, ɗaya sunanta Amra. Sai ya saki ɗaya daga cikinsu. To in shakka a Hind iya am gairuwa, shin Hind ya saka ko Amra ya saka, ya zama yana shakkan wane ne a ciki, sai aka ce su biyun sun saku. Su biyun sun saku. Aw qala ihdakuma taliq, ko kawai ya ce mata ɗayanku, tsakaninku ɗayanku sakakka ce, to biyun sun saku. Aw anti taliqun bal anti, ko ya ce ma Hind ke sakakka ce, sai kuma ya ce a'a bal ke kuma ke ce sakakkan, ke sakakka ce, a'a ke ce sakakkan, su biyun sun saku. Talqata, yanzu biyun sun saku. Wa kawai ya ɗaya, amma ya danganta in biyu yake, in biyu ɗaya yake nufi ɗaya, amma lafazin ɗaya ne. Ai yana shakka aka ce, yana shakkan wace ce, amma ya ce ɗaya daga cikin ku sakakka ce, to su biyun su, in wannan lafazin ne ya amfani da shi, to biyun sun saku. Wa in qala Wa in qala aw anti, aw anti khuyyira, amma maimakon ya faɗi da bal sai ya ce anti. Masalan anti taliqun aw anti taliqun, da aw ba da bal ba, khuyyira, sai a ce cikin matan nan biyu ka zaɓi wadda ka sake. Tunda ya amfani da au, sakin shi ɗaya ne kenan. Wala anti talqatul ula, wala anti talqatul ula. Amma da ya ce anti taliqun wala anti, yana da mata biyu, ya ce anti taliqun wala anti, kun ga ya kore ɗayan ko? Talqatul ula, ta farkon da ya ce anti taliq ita ta saku. Illa an yurida al-idrab, sai dai da ya ce wala anti, in yana nufin idrabi ne, wato ya soke sakin farko, wannan su biyun sun saku. Sunansu kamar Hind, sunansu Hind da Hind, sai ce ya Hind tallaqtuki ko?
Amma shi wacce ke so ya saka daban, ne ta ɗauki waya.
Talqata, talqata, su biyun sun saku, wadda ta ji da wadda ya nufi duka sun saku, wannan da lafzi, wannan da ma'ana. Wa in shakka atallaqa wahidatan aw ithnatayn aw thalathan lam tahill illa ba'da zawjin. Mutum ne ya sake matar shi, amma shakka shi shin saki ɗaya na sake ta ko saki biyu ne ko uku, yana shakkan wannan, lam tahil illa ba'da zawjin, ta saku kuma ba za ta halatta ba sai ta sake auren wani, hatta tankiha zaujan gairuhu, sai ta sake wani miji. Wa saddiqa in zakara fil idda, to tana da ya sake ta, kun san saki ne, sai tana cikin iddan nan sai tuno cewa a ɗaya ne, to za a gaskata shi ɗayan ne. Ko ya tuna ya ce a biyu ne, za a gaskata shi biyu ne. Uku ne, za a gaskata shi abin da ya. Amma thumma in tazawwajaha, an yadda da tuna ya ce ɗaya ne, za ka ce to an yadda ɗaya ne. Da ta ƙara idda, tazawwajaha, ya aure ta, wa talaqaha, sai can kuma ya sake ta, fakadhalika, to haka nan kuma in ya sake ta ba zai sake aurenta ba sai ta auri wani namiji na daban. Domin zai yi wancan sakin nan da ya mata, zai yi biyu ne ko? To sai gashi ya zo ya sake sakinta ko? Ya zama nawa? To don shakkan wannan in ya sake ta ko da yake ɗaya ne, sai ta sake wani miji. Wa alaikum assalam. Eh. Sai ta sake aure.
Wannan abin yana tabbata halin yana da mata ko yana ɗaya wannan yana iya buɗe ƙofa kawai kuma ya ci gaba da neman.
A'a, duk wanda ke da mata huɗu ya sake ɗaya, to sai ta ƙare, domin mace tana idda in dai raji'i ne, in dai idda raji'iyya ce, to ba zai sake aure ba, domin mace da ke idda raji'iyya tana nan matar shi.
Wannan sakin da aka yi wannan sai ta yi wani idan wani sai ta yi wani sannan ya ƙara aure kuma ta muke wani aure.
Eh.
Sai na ce to yanzu in yana da irin wannan kamar ya ba shi kafan in yi wannan shakkan ya auro wata kuma a lokacin.
In mutum sake matar shi saki na huɗu, sai dai in ba'ini ne gaba ɗaya. Na uku, sai dai in ba'ini ne, wato ba dama ya dawo da ita, nan ne zai aure, ko bata ƙara idda ba. Amma matukan ba ba'ini ba ne, to bai iya ƙarawa. Wannan ba'ini ne. Illa ba'da zawjin, lam tahil illa ba'da zawjin. Eh, tunda ba'ini ne kenan za ta iya. Eh, shine ka'ida. Eh.
Da dai irin wannan gaba yakan yi bayanai masu tsawo.
Wasu malamai suna ba da fatawa har yanzu fa an yi saki uku mace a mai da aure. Za ka wasu alal alƙali. Wani irin jawo hankali malam zai malaman tsoron Allah? Ko ba san wannan littafi ba.
Su ji tsoron Allah, kar su saba ma salaf. Ba shi ne ake cewa fi istikhraj mastanbatu ba. Salaf sun riga sun yanke hukunci tun daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu cewa duk wanda ya saki matar shi saki uku a zama ɗaya, za a aiwatar mishi da niyyar shi. Kuma masha alaihi al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da Ahmad. Duk wanda ya saki matan shi saki uku a zama ɗaya ta saku. Duk wannan hukuncin da muke ba ku gani, mutum ne shakka da ɗaya ko biyu ko uku, duka sun yi, amma ba wai wurin ikhtilaf ba ne da shakka. To duk wanda ya zo ya kwance wannan, yana kwance salafiya ne. Sannan abu mamaki kuma, wai da sunan salafiya ake kwance salafiya, kamar da sunan hadisi a kwance hadisi, da kuma sunan Qur'ani a kwance ma Qur'ani kan shi hujjiya. Allah ya tsare da mu. To illa ko illa an yabutta, illa an yabutta. Ba an ce in ya ce saki ɗaya ba ne ko ya yi saki uku, ba ya yi saki ɗaya, biyu, uku, bai san kowane ne ba, aka ce to ba ta halatta gare shi sai ta sake wani miji. In ta sake wani miji ya sake ta, sai kuma ya zo ya aure ta. In ya sake ta, in ya sake ta, to ba dama ya aure ta sai ta sake wani aure, dan zai yi wancan shakkan da yi ɗaya ne ko biyu ne ya zama na uku. Illa an yabutta, sai dai in ya tabbata cewa saki uku ne, sai dai in ya ba ya tabbata ba, sai dai in ya yi abin da ya nuna saki na uku ne, to wannan ba sai ta sake auren wani namiji ba in wancan ya sake ta. Wa in halifa sani'u ta'amin ala ghairihi la budda an tadkhula, fa halafa al-akhar la dakhaltu, hunnitha al-awwal. Mutum ne ya abinci, sani'u ta'am ya yi abinci, sai ya yi rantsuwa ala ghairihi, ya ce Zaid ne ya abinci, sai ya ce Amr, ina rantsuwa sai ka zo gidana ka ci abincin nan, labudda an tadkhula, sai ka shigo gida ka ci shi, kuma ala talaq, in baka shigo ba to iyalin wannan Zaid sun saku. Wani lokaci suna haka ne don su matsa ma mutum lalle, zo ka ci abinci a gidana, in ba haka ba ka shi sun saku. Fa halafa al-akhar la dakhal, shi kuma ɗan ya ce wallahi in na shiga gidanka ni iyalai na ma sun saku. Hunnitha al-awwal. To tunda ya rantsa iyalan shi ma sun saku, na farkon ne in bai shiga ba dan kan iyalan shi saku, na farkon ne za a ce iyalan shi sun saku wanda bai shiga ba. Amma kun duba sharh, fa in akraha ath-thani ala ad-dukhul fala yahni Thani al-awwal liwujud al-fi'l wa ath-thani likarahati fi yamin al-bar. Da shi na farkon nan da ya ce ka zo ka ci abincin gidana ka shigo, in baka shigo ba iyalin shi sun saku, ko nabin ya ce ni kuma in na shiga iyali na sun saku. Na farkon nan in yana da ƙarfi ya ɗauko shi ya shigar da shi da ƙarfi, to iyalin shi sun tsira ba saku ba, shi ma wancan iyalin shi sun tsira ba saku ba, domin ya tilasta shi. Ba a tilasta mutum a saki, sai ya cicciɓe shi kawai ya kira ƙati duk da ƙarfi ko ya ɗauko shi.
Shi wannan na abin da ya tsira da shi saboda
Eh.
Ya tsira da shi.
Eh, saboda haka matan shi ba su kuma ko da yake ya shiga, li'annahu mukrah, talaq al-mukrah. To wa in qala in kallamti in dakhalti lam tatluq illa bihima. In mutum ya haɗa sharaɗai guda biyu daban-daban, ya ce ma matar shi anti taliq, ke sakakka ce, in kallamti zaidan, Kuma in dakhalti dara Zaidan, to lam tatluq illa bihima, ba za a ce a tasa ku ba sai ta yi guda biyu, sai ta yi ma Zaid magana kuma ta shiga gidan shi. Da ta mai Zaid magana kawai ba ta saku ba, da kuma gidan Zaid ta shiga ba ta saku ba. Saboda haka in kallamti Zaidan aw dakhalti dara Zaidin, to wannan duk sai ta yi biyun. In ba ta yi biyun ba gaba ɗaya, to ba za shiga. Saboda haka wanda allaka ya rataye sakin shi da sharuɗai masu yawa, ba ɗaya ba. In kin fita kika je gidan buki, ya ayyana bukin ko kuma buki cewa ta saku ko, amma ta fita ta je kasuwa ba ta saku ba, sai ta je wannan bukin da ya hana. Eh.
Kuɗin zai kawo ne ko kuma zai uban kana?
Kaman yaya? An rasa mutumin ya ce in Zaid inda khalti dara Zaidin anti taliq.
Wani zai kawo ne ba na
Eh, to wanda kake nufi alqasd, nan qasd ya shigo, niyyar ka ta shigo, ba kowane Zaid ba. In ba haka ba kenan da faɗan haka ta masa ku, domin dole a duniyar nan akwai Zaid da ya shiga gida, sai wanda kake nufi. Ina muke? Wa in shahida shahidun bi haram wa akharu bi bayyinatin. Wannan zai kawo mana sharuɗai, zai ba mu hukuncin su daga baya. Wa in shahida shahidun bi haramin wa akharu bi bayyina aw bi ta'liqihi ala dukhuli darin fi Ramadana wa Dhul Hijja aw bidukhuliha fihima aw bi kalamihi fi suqi wal masjidi aw بأنه طلقها يوما بمصر ويوما بمكة لفقت. لفقت shine hukuncin. In mutum shahida shahidun, wani ya zo, domin ana son shaidu biyu su tabbatar da saki ya auku a wurin hukuma, a wurin hukuma. Amma kuma saki na aukuwa ba wurin hukuma ba, tsakanin miji da mata. Shine wancan muka mutum ne ya yi ikirarin ya yi sakin mace saki uku, aka ce amma ita kaɗai ta sani, la tumakkinu ko wala ta tazayyan lahu ko in kuma yuhawiruha mata, in har ma tana iya kashe shi, mai ta kashe shi, amma ta nemi fansa tukunna, kawai ta je kuma ta ce mun karanta muktasar a kashe mace namiji. To a gaban hukuma sai da shaidu biyu. To nan shaida shahidun bi haramin, aka samu wani mai shida ya ce eh, na ji ya ce hiya alayya haramun, ya ce ma matar shi ta zama haram a gan shi. Wa akharu bi bayyana, shi kuma ɗan ya ce a'a, ni ina da shaidun cewa ya sake ta, eh bi battata, ina shaidun ya sake ta saki duka. Kun ga shaidu biyu ne ko? To wanda ya ce ya ji ta ce alayya haramun, da wanda ya ji ya ce ya sake ta saki uku albattata, ai ana iya laffaka, ana iya haɗa maganar wannan da wannan. Wannan yana da shaida haramun ko alal aqal saki nawa? Ɗaya ko? Wannan kuma ya ce ya ji ya sake ta saki nawa? Kaga sun yi tarayya a saki nawa? A ɗaya. Saboda haka sai a haɗa ce eh, ta saku saki ɗaya. Amma aw bi ta'liqihi ala dukhuli darin fi Ramadan, wani ne ya ce ya ba da shaidan cewa wane ya ji ya rata ya sake matar shi cewa in ta shiga gidan Zaid, amma shi ya ce a Ramadan ya ji. Wa bi Dhulhijja, wani kuma na daban ya ce a'a, ni a Dhulhijja na ji. To in ya ji ya shiga wannan gidan ba da Zulhijja, bayan Zulhijja, sun yi tarayya a cewa An ba da sharaɗin cewa kar ta shiga wannan gida ko? To sai a haɗa su a ce ta saku. Aw bi dukhuliha fihi ma, koko ba wai shiga gida a shiga gidan abun nan, ita din ne aka ce ta shiga gidan Zaid a Ramadan ko a Zulhijja. In ta shiga ta saku. To shi ma tunda Ramadan da Zulhijja bambancin zamani bai hana in an rataya saki akan wani abu ya zama cewa ana iya haɗa maganganun, ko da yake zamani ya bambanta. Nan kuma za mu zo ko da yake ma wuri ya bambanta. Ina ne wuri yake bambanta? Ya ce wa bi kalamihi fi suqi wal masjidi. Wani ya ba da shaidan cewa eh, ya ji cewa abun nan da ya rataye sake matar shi ya ji shi ne a kasuwa. Wani ya ce a mai shaida na biyu ya ce ya ji shi ne a masallaci. Ba dai sun ji ba? Bambancin kasuwa da masallaci bai da ta'asiri a hukunci, kamar bambancin Ramadan da Dhulhijja bai da ta'asiri. Aw bi annahu ko talaqaha yawman bi Misra wa yawman bi Makka. Ko wannan ya ce ni ina ba da shaida na ji ya sake matar shi a Misra a Ramadan, sannan kuma muka je Makka na ji wani rana ya sake, na ji cewa wani na biyu ya sake matar shi a Makka a Zulhijja. Kun ga yana yiwuwa kenan tunda zamani yayi nisa. To sai ya ce eh, za a iya haɗa maganar su, lalle ya sake ta, ba ruwanmu da kasancewar shi a Makka ko kasancewar shi a me lufiqat, sai a haɗa maganar. Misalin shi ka shahidin bi wahidatin wa akharu bi azyad wa halafa ala za'id. Mutum ne aka samu shaida ya ce na ji wani ya sake matan shi saki ɗaya, wahida, so ɗaya na jin sake. Wa akhar, wani mai shaida na daban, bi azyad, ya ce a'a, na ji biyu ne ko uku. To shi mijin sai ce wa halafa ala za'id, a ce dai so biyu. Wannan yana cewa na ji shi ya sake matan shi ɗaya, wannan na ji ya sake matan shi biyu. Ƙarin nawa aka samu? Ɗaya ko? Sai kira miji ya ce to kaga shaidu, wannan ya ce ɗaya, wannan ya ce biyu, kaga kenan akwai ƙarin ɗaya wanda babu shaidu. Kai ka zo kai rantsuwa ka ce ba haka ba ne. Wa illa in ya ƙi rantsuwa sujina, sai a kama shi a kulle hatta ya halifa, har sai ya yi wannan rantsuwa
Akan wannan saki ɗaya.
Akan wannan sake ɗaya. Amma ya har zuwa yaushe aka ce la idza tal, sai a sake shi wa duyyin. In lokaci ya sake a kamar wata 2, wata 3, ya ƙi rantsuwa, sai a ce to ba za a iya sake mutum da rantsuwa da ƙin rantsuwan shi ba, a bar shi, matar shi ce, amma a bar shi da Allah, a bar shi da Allah.
Amma saki ɗayan yana nan.
Saki ɗayan na nan, sai akan ɗayan ne, akan na biyu ne ake so a kulle shi sai an ji ko nawa ne.
Ya ƙara wani. Ya aure. Ya sake ta. To da shakka tana iya yiwuwa biyu. Idan ya ƙara auren ta ɗin, sai saki biyu bai yi. Ba zai dawo da ita kuma sai ta ƙara.
Sai dai in ta cika yayi na uku wanda yake babu wani ihtimali kuma, to wannan ba sai ta sake ba. In ya aure ta ya sake ta ko? In ya aure ta ya sake ta, to bai sake auren ta sai ta yi me? Domin zai yi ɗaya ne. In ya sake ta kuma ya sake auren ta, ba zai sake auren ta ba sai miji ya sake ko? Zai yi dan biyu ne ba? Ta ban shi kuma ba wani in yayi na uku kai, in ya sake auren ta na huɗu kenan babu, ba sai ta sake ba. Tunda ya cika. Eh.
Ƙara wani aure. Wancan na farkon kore maganar uku ba ne. Ƙara wani saki, ƙara wani aure. To da wancan shakkar da
Mutum ya sake matar shi saki ɗaya, biyu, uku, bai ya rasa kowane ne ko? Shi na aka ce in ta ƙara idda ya aure ta, A in ta ƙare idda sai ta sake wani aure kafin aure ta. Nan domin ba a san ɗaya ne ko biyu ko uku ba. In uku ne kaga ya auri macen da yake haramun ya aure ta, sai ta sake aure ko? Saboda haka sai ta sake aure. Da ta yi auren nan sai wancan ya sake ta. Sai jira sha'awa ya je auro ta. Suka zauna, suna zaune kuma sai sake ta. Yanzu ya sake ta, shin ya sake ta akan saki nawa ya taɓa mata? Akwai har yanzu yiwuwan cewa wannan sakin nan da ya yi na uku ne. A'a, zai yiwu na uku ne. Zai yi na uku ne, zai yi kuma na biyu ne. Ko? To ba zai sake aurenta ba sai ta sake wani aure namiji daban ya sake ta, sannan ya sake dawowa ya aure ta. Bayan ya aure ta kuma can sai ya sake ta. Ko? Bayan ya sake ta kuma sai ya zo yana so aure ta, sake ce a'a, sai ta sake wani aure. Yanzu an tabbatar da uku. To, in ta sake auren ya sake ta, ya zo ya aure ta, kuma suka zauna sai kuma ji ya sake ta. Za ta sake wani aure wannan, ko? Tunda ya uku. Shikenan sai aka sako ta, zai yi aurenta yanzu ba tare da wancan ya sake ta.
An yi wannan auren na ƙarshe ɗin nan, to an dawo sabon zama.
An dawo sabon zama. Igiya uku sun dawo.
Saurara.
Ya saki matar shi mai? Saki biyu. A'a, ya saki matar shi saki biyu. Sai kai wurin alƙali ƙararta. A'a, ya kai ƙaran me? Akan me? Ah. Ya sake tan? A'a, waye zai kai matar shi ƙara kotu? Ai, ka ji kalli mutum ne ya saki matar shi saki biyu. Sai ta sake mai laifi, sai kai ta ƙara kotu akan a mata faɗa. Akan a mata faɗa. Ya kai ta, ai ga alƙali kusa da kai. Ai saki baya buƙatan sai ka kai kotu, nan take zaka rubuta takarda, ka kira shaidu biyu, gashi na sake ta. Ta yaya? Yani ba za ta saku ba? Ga takarda ya rubuta ya ba da shaidu? A ai mun kusan karewa, saura kaɗan. Eh? A tsaya nan?
Ai malam akwai su.
Oh, to shi kana nufin ya kai ta gaban alƙali. Alƙali ya sake mishi. Eh? Shi alƙalin. To tana nan matar shi ai. Tana nan matar shi. Ni mamakin da nake yi, an ba miji, an baka dama da ƙarfin ka sake matarka yanda kake so. Yaushe za ka tashi ka je gaba alƙali? Akan ya maka me?
Irin wannan.
Ya baka shawara?
Malam, kan da garki ne.
Eh?
Kan da garki ne.
Ya mata faɗa.
Yawa, dan ya zama nan gaba kar ta yi, in kuma ta yi yayi sakin, to alƙali shi zai shiga.
Ya zama shaida.
Ya zama shaida.
To ai baka buƙatar shaida wai ka mutum ya sake matar shi.
Zuwa wajen alƙalin zai fi tsoratar da ita malam wajen kar ta ƙara yin laifin.
Na okay. Wato ya kai ta dai wurin alƙali?
Eh.
Ta san cewa da gaske yake.
Da gaske yake. To za ta fi tsoro akan yin aikata wani laifin.
Salamu alaikum. Akar makallahu, kama a ce hukuncin sakin mutane biyu. Wanda ya saki matar shi ya ce in har kika yi azumin Ramadan.
In har
Kika yi azumin Ramadan na sake ki, da kuma wanda ya ce in kika yi azumin Alhamis ko Litinin na sake ki, hukuncin su ɗaya ne?
Bi haramin, wanda ya allaka sakin shi da haram. Misali, in ki azumin Ramadan, ta yi azumin kuma ta saku. Ko ya ce in ya sha giya ko in ya zina, in ya zinan ta saku. Eh, mun yi shi baya. Sun ce mu tsaya nan.
Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai Alhaji Babban Idris, muna fatan an sa shi addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, Alhaji Sha'ibu Kakashi, shi ma cikin ya ɗan yi tsanani amma an sallamo shi.
Akwai Alarama Yahuza Bauchi, shi ma a mai addu'a.
Allah ya ƙara mishi lafiya.
Ba ma shi addu'a ba, gaskiya in mu tattara wani abu mu ma mu ba da namu taimako. Gudunmuwa na asibiti.
To yanzu.